Ku da shi ba ka ba, akwai wasu sojoji za su hango ku. Sai Abba ya ce a ba buƙata. To sai muka miƙe tsaye. Abin da ya sa muka miƙe tsaye, su Abba na zaune ne a ta lungun ƙarshen ɗakin. Miƙewar mu tsaye zai hana su hango su Abba. To kuma daga farko da daddare da muna nan da ni da yayi Zainab da sauran brothers mu ne a bakin ƙofa. Sauran su Hamad da Haidar da kuma suna nan can lungu tare da su Abba da su Haila. To da safe sai Abba ya ce da ni da yayi Zainab mun takuri yanda muka zauna, a yi musanyen wuri. To wallahi musanyen wurin nan da aka yi shi ne yasa suka iya suka harbe Humaid. To da safe ne muka canza position, sai muka koma ɗayan wurin, sai su Haidar suka dawo wurin mu, saboda Abba ya ce mun takuri yanda muka zauna, saboda ba za ka iya miƙe ƙafanka ba. So daga nan sai muka mammiƙe, da muka miƙe, amma kuma tana ta gabanmu. Da suka ce mu fito, ba mu fita ba dai, sai muna ta kabbara kawai sai suka fara harbi. Sai ɗayansu ya ce a je a ɗauko RPG. Suka ga still ba mu fito ba, har sun ɗauko ma ya ɗaura a kafaɗan shi akan zai harba. Sai kuma bai dai harba ba, sai wani ya zo ya ce mishi kar ya harba. Amma dai sai suka fara harbi, har wayan da ke kan bishiya ma sai suna ta harbi. Shikenan da suka tsaya kama sai harbin, sai Hamad ya ce ma Abba, "Abba, za su yi harbi ne, za mu shahada kenan." Sai Abba ya ce mai insha Allah. Shikenan tun harbin farko ma shi suka same shi, suka samu Humaid ma, suka samu wani brother da ke wurin, ita ma Umma suka same ta a ciki. To ba dai su same mu ba da ni da Suhaila da yayi Zainab. Da suka tsaya da harbin tun ma suka so, sai suka ƙara ci gabawa da harbi. To bayan na biyu ne sai suka dakata, sai ba su ci gaba da harbi ɗin ba. To juya wannan da muka yi, despite miƙewan tsaye da muka yi da ni da yayi Zainab da Suhaila da Haidar, dukan mu a tsaye muke. Despite tsayawan da muka yi, da muka waiga kawai sai muka ga fuskan Abba duka jini, hannun shi da kafan shi. Muna.